Ba wai tsakaninsu da juna ba, har aljanabul a'zam, matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kai wa bai tsira ba daga bakunan al'umman musulmi. Aljanabul tahir bai tsira ba, ana samun mutane suna sakin baki su faɗi abin da suka ga dama a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kuma saboda hizbiyanci, idan Amru ya ce wa Zaidu ba daidai ba, ko in Zaidu ya yi wannan, to in ƙungiyarsu ɗaya da Amru, ko yaya sunan abin da ya yi daidai a wajen Amru, ko martabar wane ne wannan abin ya taɓa, sunan abin da ya daidai. Haka kuma idan Bakru da Salim suna ƙungiya ɗaya, to in Bakru ya yi sunan abin da ya daidai a wajen Salimu, kuma sunan shi kuskure a wajen Zaidu da Amru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In za mu yi wannan wasan, in za mu yi wannan wasan tsakanin martabar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta wuce. Wato ƴan uwa, wasu maganganu da wasu za su suke ganin shi kamar ƙarami, mafi sauƙin abin da za ka tambaye su, mafi sauƙin abin da za ka tambaye su, dan Allah wane ne magabacinsu cikin irin wannan magana? Wani sahabi ya taɓa gaya wa annabi sallallahu alaihi wa sallam irin wannan magana? Wani tabi'i ya taɓa gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam irin wannan magana? Ko ba su kishin tauhidi ne? Ko ba su kishin Allah ne sahabban nan? Kila in ma za ka sami wanda yake irin wannan magana, to wallahi tallahi Zulkhuwaisira, Zulkhuwaisira shi ne yake irin wannan kwaɓa zance a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mutane suna buƙatar su fahimci ita gaskiya, gaskiya ko shi magana, ita magana idan aka yi ta tana da ƙara'i ƙara'i kewaye da ita. Ina yawan ba mutane misali ko da ka rubuta kai malam, kai malam, ka ce a karanta, wani zai karanta ya zama girmamawa, wani zai karanta ya zama mamaki da ijab, wani zai karanta ya zama shakka, wani zai karanta ya zama izgilanci. Kuma duk magana ɗaya ne, kawai yadda aka yi nutukin, yadda aka yi nutukin shi ya bambanta. Idan ka ce kai malam, to wannan raini ko ila za ka ce mashi zauna ne ko tashi. In ka ce kai malam, to wannan ijab kana mamaki da matsayinsa ne. In ka ce kai malam, to ƙaryata shi kake yi ko? Ai magana ɗaya ce, ba ma maganar siyaki muke yi ba. Kasa akwai ƙara'in, irin ƙarina na siyaki, ƙarina na dilala, ƙarina na irafi, ƙarina na menene, to ba su kuke magana ba. Maganar shi kan shi lafazin yadda aka yi nutukinsa zai samar da lada ko ya samar da zunubi, zai shigar a baka ga malamai suke cewa waƙafi a sura in aka yi da gangar sai ya fitar da mutum daga musulunci ba. Waƙafi in aka canza waƙafi yadda ake da waƙafi. Saboda haka ba a wallahi muna cikin haɗari, muna cikin haɗari. Akwai wuraren da a addinin musulunci rijiya, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne, balle bakin al'arshi.
Akwai wajen da ba a wasa da wajen, ana shiga wajen ne kawai da sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da labbaika ya Rasulallah, da sami'na wa ata'na wa ata'na wasma' wa anzurna. Baka ga su Yahudawa wannan aya ba, masu wannan canza magana min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima amma wadihi yaquluna sami'na wa asaina, ko sami'na wa asaina wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fi din, layyan bi alsinatihim wa ta'anan fi din. Abu ɗaya suke faɗi, amma da suka canza yadda suke faɗi sai ya zama saɓon Allah, sai ya zama yan Allah ya faɗa mana layyan bi alsinatihim wa ta'anan fi din, ta'anan fi din. To da Allah wani ta'an ne a cikin addini nan ba ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam aka yi ma Allah ya ce addini, ko kamar yadda ake wa manzon Allah, Allah ya ce an masa, to haka nan manzon Allah aka yi ma Allah ya ce an yi wa addini ta'an fi din, saboda an ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ra'i. Saboda idan addinin musulunci yana da sha'air, akwai wajen da kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya tausaya mana, ya yafe mana, kuma kada ya kama mu da laifin wawaye ciki. Amma lallai lallai wato akwai hatsari, an mai da manyan abubuwa ababen wasa. Zan ba ku misali, ba dan ba ni da yadda zan yi, kila abin amthilati tattadhibu al-maqasid. Sai mutum aka ce masa an san yadda ake samun ɗako, watan process ɗin da yake kaiwa zuwa ga samun ɗa, saduwan namiji da mace. Sai aka zo aka ce masu wani wannan Abdullahi ɗan Malam Abdulrahman ne da Malama Zainab. Ya rasa abin da zai sauwaro a cewa Abdullahi ɗan Malam Abdulrahman da Malama Zainab, sai sauwara su mujarradai suna wani yanayi na saduwan aure saboda a sami Abdullahi misali, sai kuma hayyala su a wannan yanayin. Wannan ba shaƙi ba ne? Ba shaƙi ba ne wannan mutumin? To saboda haka ‘yan uwa, kowane abu akwai abin da ake faɗi, akwai abin da ba a faɗi, akwai abin da ƙwaƙwalwa ma ba ta tuna shi, ƙwaƙwalwa ma ba ta tuna shi, ƙwaƙwalwa ma ta kayyala shi. To sai in ƙwaƙwalwar ba a kan fitra take ba, lalatacciya ce, ta yi inhirafi daga fitra. Amma matuƙar ƙwaƙwalwa tana kan fitra, to akwai abin da ba a faɗin shi. Da haka yan uwa, a don Allah mu gyara ladabin mu a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kaga ambaton shi ma ana yi, ga abin da ake faɗi da an ambata salati, lamarinsa ba lamarin kawowa cikin kowane yanayi ba, lamari ne da in za a ambace shi ana ambatansa wajen girmamawa, wajen ɗaukakawa, wajen kamar yadda Allah ya faɗi ɗin nan dai, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa tuwaqqiru wa tusabbihu bukratan wa asila. Wannan kuma shine karantarwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda sahabbai suka rayu kenan cikin ladabi tare da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin rayuwarsa Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce hurmatu mayyitan ka hurmatihi hayyan. Haka yi kuwa don Allah a kula, Allah Ubangiji ya kare mu, a mu yawaita istighfari, mu yawaita tadabburi. Kuma wannan ma yana daga cikin illolin abin da muke magana a kai.
Inshitarin al'umma musulmi sun rabu. Kai ka ce biyayya da soyayya wasu na kibani ne ko didani, wasu abokan gaba biyu ne da ba su haɗuwa. Kamar wasu sun ɗauki kawai, to mu mun zaɓi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan kuma mu mun zaɓi soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wallahi duk kuna kan bata. Wanda yake kan daidai shine wanda yake koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin soyayya da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake matukan ya kai ƙurewar maleji cikin soyayya da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, haka kuma cikin koyi da bibiyan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine shirye manzan Allah, shine musuluncin da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ɗan uwa, ku kayyala wa ranku irin wannan kwaɓan a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ka hayyala sayyidina Abubakar da Umar, wai za a zo a same su a ce ga wani wai ya ce yana koyi da ku, kaji abin da ya faɗa. Sai na Abubakar da Umar da Usman da Ali misali, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ka kaddara wai za a zo a ce musu ga wani wai ya ce ku yake koyi da ku, amma kun ji yadda yake magana a janabin manzan Allah. To tun da yake duk sun san Zulkhuwaisira, za ce a'a, a je dai a nemi Zulkhuwaisira da shi yake koyi ba da su ba. Su inda ladabinsu a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam nan da aka sani, biyayyansu ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam nan da aka sani, za su buɗe baki su faɗi magana mara daɗi irin wannan a cikin janabin manzan Allah ba za su, ba zai zo kwakwalwansu ba ma, ba zai zo kwakwalwansu ba. Akwai abin da baya zuwa ƙwaƙwalwa sai ta zama gurɓatacciya. Ina fatan mun fahimta. Akwai abin da baya zuwa ƙwaƙwalwa sai idan kwakwalwar gurɓatacciya ce. Kar ku ɗauki maganar nan da nake yi wasa. Akwai abin da baya zuwa ƙwaƙwalwa sai in kwakwalwar gurɓatacciya ce. Kamar misalin da na bayar na mahaifi, duk wanda kwakwalwarsa ta hayyala masa wannan misalin, to dama lalatacciyar ƙwaƙwalwa ce gurɓatacciya. To ya kamata mu gane wannan, mu gane akwai abin da ba a tunawa in an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a kusanto da irin waɗannan abubuwan wajen, ba a tunawa. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya kare mu. A wannan magana tana da tsawo, tana da yawa, kuma ta cancanci a ƙarar da rayuwa ma a koma a tankwashe kafa a koyi ladin yadda mahaifiyar Imamu Malik ta gaya masa lokacin da zai je wajen Rabi'a karatu ko ta ce ya je wajen Rabi'a amma ya fara koyan ladabin Rabi'a kafin ya koyi ilimin Rabi'a. To ya kamata ku koma ka koyi ilimi irin koyan ilimin magabata, ku fara koyan ladabi kafin mu koyi karatu. Muna buƙatar haka. Mu koyi ladabi tare da man Allah subhanahu wa ta'ala, mu koyi ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu koyi ladabi tare da littafin Allah alqur'ani mai girma, mu koyi ladabi da dukkan hurumat ɗin Allah da sha'air ɗin Allah. Dalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Sha'air Allah su samuwa ɗan uwa da su Safa da Marwa da su al-mash'arul haram, su ne Allah yake cewa wanda ya girmama su fa innaha min taqwal qulub. Inna safa wal marwa min sha'airillahi wal budna ja'alnaha min sha'airillahi. Wazkurullaha inda al-mash'aril haram. Waɗannan fa su ne ake cewa wa man yu'azzim sha'airallahi wa yu'azzim. Kai, Allah Ubangiji ya gyara mana lamarin, ya kare mana imani. Ɗan uwa, soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da biyayya gare shi fuka-fukai ne guda biyu na tsuntsu ɗaya, shine musulunci. Fuka-fukai guda biyu Na tsuntsu ɗaya shine musulunci. Wannan tsuntsun ba zai iya tashi ba idan babu biyun nan tare gaba ɗaya. Saboda mu riƙe wannan, kuma soyayyen nan da koyi ba su da wani ma'ana idan ba ladabi ga manzon Allah, ba su da wani amfani idan ba ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ga yadda Allah subhanahu wataala yake tahdidin sayyidina Abubakar da Umar da barar da ayyukansu, su hijiran, su Badar din, su Uhudun da sauransu, saboda ɗaga murya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tsaye. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum. An tahbata a'malukum. Dan ma Allah ya nuna zai bata aiki kuma baya san tuba, sai ya ce wa antum la tashkurun. Da ma wa antum tashkuruna ne ku nemi gafara, wa antum la tashkurun. Maganar tana da girma, tana da girma. Da haka ɗan uwa, ba wajen wasa bane, ba wajen wasa bane. Na rasa kalmomin da zan yi amfani da su. Wato akwai wajen wargi, akwai wajen da in za ka yi magana cikin janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka san baka nutsu ba, in ka san baka da tarkizi, in ka san baka lissafa kalmomin da kake amfani da su, ka san wato baka san me kake faɗi ba, to kar ka yi, kai a wani abu daban. Domin nan wajen ko da kuskure ko da wasa mutum ya ganganci, to zai gamu da Allah. Allah Ubangiji ya kare, Allah ya gyara mana. Magana ta ƙarshe ita ce magana da muka yi a kusan zan maimaita, shine maganar godiya ga Allah subhanahu wataala akan zaɓuɓɓuka da aka yi. Mun gode wa Allah subhanahu wataala an yi an gama lafiya, mun gode. Mafi yawan mu mun yi ta cewa mun bar wa Allah zaɓi, mun yi ta faɗin haka. Muna fata abin da Allah subhanahu wataala ya zaɓa mana nan ya zama shine zaɓin alkhairi gare mu a dukkan matakai waɗanda aka zaɓa. Allah subhanahu wataala ya ba su ikon sauke amana. Kamar yadda na faɗi a farko, ni ban zaton murna suka cancanta. Inda wanda za a yi wa murna shine wanda ya gama zai yi amma wanda zai karɓa yanzu, to gaskiya ba abin da yake buƙata sai addu'a da kuma mu tausaya masa. Najeriya yau da irin halin da take ciki, da jihohinmu da ƙasarmu, wanda zai karɓe ta ya mulke ta a wannan yanayin.